Babu wani laifi ka ɗauki hoton jami'in ɗan sanda ko kuma jami'an 'yan sanda a lokacin da suke gudanar da aiki ko kuma ka yi musu bidiyo. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta bakin mai magana da yawun rundunar 'yan sandan, wato Olumuyiwa Adejobi, shi ne ya tabbatar da hakan ga al'ummar Najeriya. Wanda ya rubuta a shafinsa na sada zumunta wato X kamar yadda kuke gani, wato shafin da aka fi sani da Twitter. Adejobi yana mai bayyana cewar babu wani kuskure ko laifi a matsayinka na ɗan Najeriya ka sa kyamara ko ka ɗauki waya ka ɗauki hoton jami'an 'yan sanda a daidai lokacin da suke gudanar da aiki ko ka yi musu bidiyo. Yana mai jaddada cewar hakan ba kuskure ba ne kuma baka aikata laifin komai ba. Adejobi yana wannan ne cikin wani martani da yake mayarwa da ɗaya daga cikin 'yan Najeriya, wanda ya rubuta shi ma a wannan shafin nasa na sada zumunta Twitter, yana mai bayyana cewar jami'an 'yan sanda sun tatse shi ₦10,000 saboda ya ɗauke su bidiyo a daidai lokacin da suke gudanar da binciken ababen hawa. Wanda ya rubuta a shafinsa na sada zumunta kamar yadda kuke gani. Wanda wannan ta sanya mai magana da yawun rundunar 'yan sandan Najeriya a wannan rana ta Alhamis 14 ga watan 12 na shekarar 2023 ya mayar masa da martani, tare da yi wa al'ummar Najeriya ƙarin haske kan tabbacin doka ta ba su damar su ɗauki hoto ko kuma bidiyo na kowane jami'in tsaro a bakin aikinsa. Daga ƙarshe Adejobi ya ƙara da yi wa jami'an 'yan sandan Najeriya jawabi tare da wayar musu da kai kan cewar su sani ba laifi ba ne don wani ya sanya kyamara ko kuma waya ya yi musu bidiyo ko hoto. Sai dai koya kuka kalli wannan tabbaci da 'yanci na 'yan Najeriya da suke da shi na ɗaukan hoto da bidiyo? Kazalika ko kun taɓa cin karo a karan kanku da hoto ko bidiyo da kuka ɗauka jami'an tsaro suka dakatar da ku? Kuna da ikon bayyana ra'ayoyinku. Sunana Fahad Kabir Maitata.